Ilaha illallah Muhammadu mau. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. شيوخ الفضلاء، آباء الأماجد، إخوة الطلبة، يسرني أن أقف أمامكم في هذه البقعة المباركة الميمونة للمناسبة العيد المولود المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وأحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، هي قولي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manya-manyan bayin Allah, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu da suka yi tutsu da dandazo da cacirundo a wannan mahalli mai tsantsan tsantsagoran albarka, musamman wa ala ra'asina, wato a shugaba jagora As-Saifullahi Al-Maslul, wato a Sautul Islam na ainihin wato Igwanniyawa na Najeriya gaba ɗaya, Chief Imam, da ainihin wato manya-manyan bayin Allah da muke tare da su a nan, nakan ƙara tajdidin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna tare da ainihin wato Sautul Islam, ba Nasarawa Eggon kawai ba, a'a, Najeriya gaba ɗaya. Duk wani Eggon da ke Najeriya yana son ya ji Sautul Islam game da ainihin wato saƙo da yake aikawa. To saboda haka Allah ya saka masa da alheri. Yawa, kuma idan aka dawo ta ɓangaren yaren da kowa ya fi ji, ba Igwanniyawa kaɗai ba, a'a, har ma kowa da kowa, kowane irin ƙabila yana ƙaruwa da abin da yake faɗa, saƙon da yake turawa. Allah ya saka da alheri. To jama'a, a gurguje, kamar yadda na sha faɗa, ba sai na yi dogon shimfiɗa ba. Ban so a ce a gabatar da ni kafin shi babana ba. Na sha gaya muku cewa Imam babana ne. Yawa, na sha yin bayani kowane lokaci, ba sai na yi dogon ta'arifi ba. Duk da dai idan ya yi magana bai kamata in ce wani abu ba. Idan ya yi magana ya zamanto kawai an kulle gaba ɗaya. Amma idan yana nan, to kaga ba sai mun ce komai ba. Ko da yake Hausawa na ce inda yaro to babba baya aiki. To a dalilin haka ne kawai shi yasa za mu ɗan ce wani abu kaɗan, yawa, amma muna neman afuwansu saboda iyayenmu ne. A ‘yan uwa, kowa ya san abin da ya tara mu a nan shine wato murna da shigowan wata, wannan wata da ta kewayo na haihuwan fiyayyen halitta, annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabin da ba a yi kamansa ba kuma ba za a yi kamansa ba. Ba dan Allah ya gaza ko dan ya kasa ba, a'a, wallahi ikonsa ne ya zartar da haka tuntuni. Ba za a taɓa yin kaman Annabi Muhammadu ba har duniya ta tashi. Haramun alal ayyami ijadu mithlihi, haramun alal aba'i iladu shibhihi, inji Shehu Alfazazi. Haramun ne ga iyayen duniya a ce su haifi wani kwatankwacin Annabi Muhammadu, bai yiwuwa. Haramun ne ga kwanukan duniya ta samar da wani kaman Annabi Muhammadu, ba zai yiwu ba. Shi yasa Maulana Ashekh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu da ya tashi magana akan manzon Allah sai ya ce: "Wa wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan, fa Ahmadu fardun jawharun la yuqasama." Da ya tashi magana ya ce, na rantse da zatin Allah, wa wallahi, na rantse da Allah, kaman Annabi Muhammadu wallahi ba za ka taɓa samun nabiyun Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadu ba shi da nabi. Sannan Annabi Muhammadu fardun ne shi, wato tilo ne. A Hausa duk abin da aka ce ɗaya to za a samu na biyu. To shi Annabi Muhammadu tilo ne. Yawa, ba za a ce na ɗaya ba, a'a, saboda in an ce na ɗaya to za a ce akwai na biyu, sai dai a ce kwal ko tal ko a ce kwatankwal, wanda ba shi da abokin haɗi, Annabi Muhammadu kenan. Saboda haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fardun ne, jauharun, kuma lu'lu'i ne, ko ka ce gold ne. Annabi Muhammadu wani irin gold ne wanda lan yuqassama, har abada ba zai rabu ba.
A kalma ta Larabci, a ƙa'ida na Larabci, akwai lan, akwai lam. Idan lan ya zo, wanda lamun ne ya ainihin wato ya yi sukunin ma nunun, to abin ana nuna maka har abadan abadan sarmadan abadiyan abin ba zai yiwu ba. Amma idan aka ce lam, wanda lam zai zo da mi'ara, to ka gani da sauƙi a bisa kan lan. To saboda haka kenan Annabi Muhammadu ya wuce dukkanin tunanin mai tunani. Shi yasa a malamai da dama magabata da suka tafi, sun tafi akan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk abin da mutum zai yi, wallahi in babu soyayyen manzon Allah ya zama aikin banza. Sallah da azumi da zakka da hajji ba za su samu gurbi ba sai da soyayyen manzon Allah. A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda sun yi sallah tare da manzon Allah, sun yi yaƙi tare da manzon Allah, Annabi shine limamin su, amma sun mutu ba su shiga aljanna ba saboda akwai gira a cikin zuciyarsu na ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikinsu akwai sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya rasu, ɗansa ya zo ya sami manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullah, ina son kai min wani alfarma guda uku." Ya ce, "To menene?" Ya ce, "Na farko, ya Rasulullah, ina son ka bani riganka in yi wa babana likkafani da shi." Annabi ya ce, "Na baka." Ya ce, "Ya Rasulullah, ina son ragowar ruwan alaulanka a yi masa wankan gawa." Annabi ya ce, "Gashi." Ya ce, "Ya Rasulullah, ina son kai ne ka tsaya ka yi masa sallah." Duk hikiman ɗan yana son ɗan ya uban ya samu rahama. Annabi duka aka yi wa'annan abubuwa gaba ɗaya, amma yana ana sallamewa Allah ya ce yayi wa manzon Allah kashe ji daga yau irin wa'annan mutane, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Allah ya hana shi. Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Bai shiga aljanna ba, sallansa bai amfanar da shi komai ba, azuminsa bai amfanar da shi komai ba. Saboda mai? Saboda babu manzon Allah a cikin zuciyarsa. Kaga kenan sai zamanto duk addininsa da duk wani aikin da yake ya zamanto Allah bai karɓa ba, kuma Allah bai so. To haka duk musulmin da ya zamanto a baki zai yi sallah, zai yi azumi, amma yana kiyayya ga manzon Allah, bai son manzon Allah, to yayi hasara. Saboda haka kenan son manzon Allah shine awwal wajibi, shine farkon wajibi da mutum ya kamata ya fara dasawa a cikin zuciyarsa. Idan ka sa soyayyar manzon Allah, to shikenan. Domin sai ka so manzon Allah fiye da kanka. Ka san mutum ɗan adam duk duniya ba wanda yake so kaman kansa, ka fi son kanka da kowa. To sai ka so manzon Allah fiye da kanka, sai ka so manzon Allah fiye da matarka, sai ka so manzon Allah fiye da dukiyanka, sai ka so manzon Allah fiye da iyayenka kafin soyayyanka ta tabbata. Sai ka so shi fiye da komai, duk abin da ka mallaka, sannan ya zamanto soyayyanka ta cika. Kamar yadda ya gaya ma Sayyidina Umar, kamar yadda manzon Allah ya gaya ma Sayyidina Umar. Saboda haka kenan soyayyan manzon Allah wani jigo ne, wani kashin baya ne a musulunci, wanda in babu mutum ya rasa wannan soyayyan, to fa ya rasa musulunci ne gaba ɗaya. Saboda haka kenan shi yasa kaga mai sallah a cikin sallah dole in zai kira sallah sai ya sa manzon Allah. Iqama ba za ta yiwu ba sai ka saka manzon Allah. Sannan bayan haka a yau ɗin nan da wani zai zo nan wanda baya musulunci ya ce zai shiga musulunci, a bashi kalman shahada, aka ce ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya ce ah, har ma Muhammadu naku sai na kira? Aka ce eh, ai dole ne. Ya ce a ku faɗa mun wata kalma mafi sauƙi ko wata kalma in faɗa a madadin wannan, ni ba zan faɗi wannan ba. Idan aka gaya masa, jama'a, ya faɗa, shin ya zama musulmi? Bai zama musulmi ba. Sai ya kira manzon Allah. Musuluncin bai yiwuwa sai da manzon Allah. Sai ka kira manzon Allah sannan musuluncin ta yiwu. Sannan har yanzu duk abin da za ka yi a cikin sallah, duk abin da za ka yi sai ka yi yaren manzon Allah, yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sannan sallan ka ta yiwu. Bai yiwu duk iya larabcinka, duk iya gwanewanka da Hausa ko iya gwanewanka da yarenka, ka yi sallah da yarenka, ba zai yiwu ba. Don haka kenan dole sai ka yi da Larabci, sai ka koya. Ka ce kawai shi kenan saboda kai ne kwararre wajen Hausa, baka jin Larabci, shikenan sai ka zo ka ce Allah mai girma, Allah ya, sai ka kama karatu, ka ce godiya ta tabbata ga sarki Allah, eh, gare ka muke roƙo, gare ka muke neman taimako, ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Ka ci gaba da faɗa, shikenan, Allah mai girma, Allah ya ji wanda ya yabe shi, Allah mai girma, kawai ka ci gaba, shikenan ka ci, alhali kana sallah kenan. Shin sallan ta yi?
Sallan ba ta yi ba. Me yasa? Sai ka yi yaren Annabi Muhammadu, yaren da Allah ya fifita yarensa saboda sonsa da yake yi, sai ya ɗauki yarensa shine za a yi bautan Allah da shi. A yau ma duk musulmin da ya zamanto, na sha faɗa, duk musulmin da ya zamanto bai iya Larabci ba, to in ya mutu wuta zai shiga. Jama'a, wanda bai iya Larabci ba, in ya mutu wuta zai shiga. Wallahi tallahi, in ya mutu zai shiga wuta in bai iya Larabci ba. Amma kafin aje zan warware. Karka ji na ce wanda zai shiga wuta ka ce, "A to kenan kowa sai ya yi Larabci." A'a, abinda nake nufi shine idan za ka yi sallah, niyya kana kadara niyya da yare kake ko da Hausa ko da Larabci? Da Larabci kake yi. A nan ka yi Larabcin ko baka yi ba? Sannan karatun Fatiha da kake yi, yare ne ko Hausa? Larabci ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Larabci ne, kuma dole sai ka koya. Kenan kaga wannan Larabci in baka iya ba ma ba sallah. Mutumin da zai sallah ba Fatiha, akwai sallah? Babu sallah. Saboda haka kenan in ba sallah ko ba ka ba shiga aljanna. In kai baka sallah, ka zama ba musulmi ba. To saboda haka kenan musulmi dole sai ya iya Larabci, ma'ana sai ya iya Fatiha, sai ya iya sura, sannan al'amuransa na ibada su miƙu. Saboda haka kenan soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne, lallai ne. Shi yasa zaka samu asalin manya-manyan malamai irin su Imamul Busiri, irin su Yusufun Nabahani, zaka ga suka dinga ma Manzon Allah baitoti iri-iri. To kaga saboda ainihin wato tsabagen soyayya da ƙauna ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan irin wannan lokacin ya zo, ba su da wani aiki, sukan shagaltar da lokacinsu gaba ɗaya game da mai su ba wa Manzon Allah lokacin, suna hidima ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka kenan yan uwa, mu ƙara kankame wa Manzon Allah. Duk mutumin da babu soyayyar Manzon Allah tare da shi, to birkinsa ya tsinke a gangara, ƙarshe kuma sai yanda hali ya kasance. Saboda haka kenan Annabi abin so ne. Shi yasa wani malami yake cewa, fa aqsim ala jadawa falasta tuhannasu madihun nabiyullahi askat ta'abbudi lima khadha min fadlin wa fakhrin wa sawdadi amma ashara ma yudli lahu bitawaddudi ta'allu fa indi lin nabi Muhammadi. Dan haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama soyayyansa addini ne, zakawa haliqatun. Soyayyan Annabi Muhammadu addini ne, kuma addinin nan tsarkakakke. Duk mutumin da ya zamanto yana addini ba soyayyan Manzon Allah, to yayi hasara. To saboda haka wannan a taƙaice kenan wajen ba da wato hankali wajen soyayyar Manzon Allah. Sai kuma wato kafin aje in kawo dan ainihin wato mu'jizansa na Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa ya riga ya san cewa a annabawan nan gaba ɗaya babu wato wanda mu'jizansa ta kai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda soyayyen da sahabbai suke ma Manzon Allah, ba sa barin ruwan alaulan Manzon Allah ya zuba a ƙasa. Wallahi sahabban Annabi suna kokuwa, suna turereniya wajen kurba ruwan alaulan Manzon Allah. Kowa ya ɗiba, wani ya sha, wani ya shafa a fuskansa, suna neman tabarruki da alaulan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ganin haka Manzon Allah sai ya sa a kawo ƙwarya, sai a tsare ruwan alaulan. Idan ya yi alaula, sai a raba sahabbai su sha. Duk mutumin da ya sha bisa damuwansa, Allah ya biya masa. Annabi in yayi kaki zai tofar, sahabbai wato gigiwa suke, suna turereniya, kowa yana Allah Allah ya zamanto shine ya cafta wannan kakin. Duk wanda ko ya cafke, to a cikin sahabbai sai an masa dafifi, kowa yana son ya ƙwace. Haka za su dinga gutsutsurawa, a gutsura ma wannan, a gutsura ma wannan, a gutsura ma wannan. Dan Allah, wani mutum ne za a sha kakinsa a samu lafiya? Mutum ne za a sha kakin shi a samu lafiya? Jama'a, masu daidaita kansu da Manzon Allah cewa ai daidai yake da kaman kowa. Dan Allah, in ka sha kakin shi ka zauna lafiya? To ka gani, idan ciwon tari bai kama ka ba. To amma Manzon Allah shine wanda za a sha kakinsa a zauna lafiya. Annabi Muhammadu kenan, shine wanda za a sha jininsa, jinin jikinsa a tsotsa. Abu Talha, lokacin da ya Manzon Allah ƙaho, ya ɗauki, Annabi ya ce ya je ya zubar da ainihin jini. Ya je ya zubar da jini, sai ya ga ƙasa ta buɗe baki. Ƙasa na buɗe baki, a'a, in ya dawo zai zubar sai ƙasa ta buɗe, in ya dawo da hannu sai ƙasa ta tsuke. Sai ce, "Kai, kuna kasiru fi hadhal dam, wannan jini ba zan zubar da shi ba." Kawai sai ya sa baki ya sha.
Yana sha ya dawo gun manzo Allah, "Ya Rasulullahi, na zubar." Annabi ya ce, "Ka zubar a ina?" Ya ce, "Na zubar a yanda ya fi dacewa shine, ya Rasulullahi, ai na kwankwaɗe na sha a cikin cikina." Annabi ya ce, "Wuta ba za ta ci namanka ba." Kenan sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, matarsa na Aisha takan katse ainihin zufan jikinsa, ta sa ta nemi ainihin wato jawaska, tana katsewa, ta ainihin wato sa a kura tandu, suna amfani da shi wajen kanshi, wajen samun kanshi, wane turare. To don Allah, a cikin mutane masu faɗan haka cewa manzo Allah kaza yake ko daidai yake da kowa, da Allah idan suka yi zufa, yaya ake ji in sun zo kusa da mutane? Kanshi ake ji ko ɗoyi? To kaga shi Annabi kaga daban ne, yadda zaka san cewa bambancinsa da kowa kenan. Yawa, bambancinsa da mutane yana da nisa. Iyaka irin ababaɗai da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to bai ma sauran halitta ba, bai ma sauran halitta ba. Saboda mai? Saboda shi ne Allah yake so, ya fi kowa so, Allah ya fi kowa sonsa, shi yasa ya zaɓe shi ya zamanto daga cikin annabawa gaba ɗaya, sai ya zamanto yana daga cikin shugabansu gaba ɗaya. Annabawa 124,000 a ruwayoyin da wayansu malamai ke ruwaitowa, a ciki 313 mursalai kenan, a ciki wanda Ƙur'ani ya ambace su, Ƙur'ani ya zo da ambatonsu su 25, a cikinsu akwai guda biyar zakakurai, su ne ulul azmi minar rusul. Annabi Muhammadu kuma shine shugaban wayannan guda biyar ɗin kenan. Kaga gaba ɗaya babu kaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa sahabbai yadda suka tafi ga soyayyarsu ga manzon Allah, shi yasa zaka samu da dama akwai bayin Allah, musamman sahabin da shi ya zo gun manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, mata taqumu sa'a, yaushe za a tashi alƙiyama?" Annabi ya kaman bai ji shi ba. Ya sake ce, "Ya Rasulullahi, mata taqumu sa'a, yaushe za a tashi alƙiyama?" Annabi ya kaman bai ji ba. Na uku sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ina ta tambayanka har so uku." Annabi ya ce, "Madha a'adatta laha hatta taksura su'ala anha? Mai ka tanada wa tashin alƙiyama da har kake ta nacin tambaya akai? Ka tanada mata me?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ma a'adattu laha kasaratu salat. Wallahi bai tanadi wa tashin alƙiyama, ban tanada mata yawan sallah ba, ban tanada wa tashin alƙiyama yawan azumi ba. A'a, abinda na jingina da shi, na dogara da shi, shine tsantsan soyayyanka kawai, da shi na dogara." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dafa shi ya ce, "Almar'u ma'a man ahabba." Mutum yana tare da masoyinsa, don haka kunta ma'i fil janna, kana tare da ni kenan, kana tare da ni. Saboda haka kenan soyayya a sai wani abu ne wanda in mutum ya rasa shi, to ya rasa komai fa. Kuma duk wani abin da kaga Allah ya ba wa annabawa gaba ɗaya, to wato an ɗan bincine ne, ɗan bincinawa aka yi daga na Annabi Muhammadu nan. Ba wanda nashi zai kai na manzon Allah. Duk wani abin da aka ba su, wallahi ƙasa da nashi yake. Shi yasa zaka ga kuma idan aka koma ta ɓangare kowane Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ɓangaren hali ba zai faɗu ba. Idan za a faɗi ɗabi'ansa, idan za a faɗi kyautansa, idan za a faɗi kai dukkan abubuwan da yake yi, kwarjininsa, duk abin da ka ɗauko in game da manzon Allah ne, wallahi in za ka yi magana a kai ba zai faɗu ba, sai dai ka faɗa iya abin da za ka faɗa kawai. Wata rana an samu wayansu bayan Allah suna son su yi dariya, saboda sun san cewa tsakanin manzon Allah da Abu Jahil ba shiri. Tsakanin manzon Allah da Abu Jahil ba shiri. Abu Jahil idan ya zauna ba shi da aiki sai aibata manzon Allah. An samu wani bawan Allah, shi yana bin Abu Jahil kuɗi. Sai ya zo gun Abu Jahil, sai ya samu Abu Jahil yana bacci. Iyalinsa suka ce ba a tada shi, idan an tada shi yana bacci to akwai fitina, akwai rigima. Shikenan sai ya fita, mutumin ya rasa yadda zai yi. Wayannan mutane da ke gindin Kaba sai suka ce, "Me kake nema?" Ya ce, "Eh, na zo gun mai gidan nan ne, yau bashi na wajen shekara guda kenan, gashi ya ya na zo ina na zo bai bani ba, kuma an ce ba a tada shi yana bacci." Suka ce, "Ka san yadda za a yi?" Ya ce, "A ka tafi gun wancan mutumin Muhammadu, gashi can, ka je ka ce ya zo ya karɓa maka kuɗinka."
Su a nasu damuwan su haɗa fitina tsakaninsu. Sai ya je ya samu manzo Allah, ya ce, Muhammadu, na zo ne in same ka, wannan bawan Allah mai gidan can ina bin sa kuɗi, yau kuɗin nan wajen shekara guda kenan, na yi na yi kuɗin ya ƙi fita. Yanzu ma na zo an ce yana bacci, kuma yana bacci ba a tashin sa, amma an ce kai ne zaka karɓa min kuɗi na. Ya ce haka? Annabi ya ce zo mu tafi. Aka shiga gidan. Annabi yana shiga gidan, kofan a ture. Annabi ya tura kofan ya shiga. Abu Jahil na kwance. Annabi ya tashe shi, ya tashi ya kalli manzon Allah, sai ya kama kyarkyata. Annabi ya ce da shi, menene tsakaninka da bawan Allah nan? Ya ce, Muhammadu, kuɗi ne. Ya ci gaba da makyarkyata. Annabi ya ce ba shi kuɗin shi. Abu Jahil ya ɗaga fulo, ya ɗauki kuɗi, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ba shi. Annabi ya ce karɓi kuɗinka. Ya karɓa. Ƙirga mu gani. Bawan Allah ya ƙirga kuɗinsa, kuɗinsa ya cika. Annabi ya ce ya cika? Eh, ya cika. Eh. Sai ya ce to mu tafi. Ya kama hanya suka fita. Sai mata Abu Jahil ta ce, a'a, yau ga abin da za mu gani. Muhammadu ya shiga har gidan nan ya barazana ka, kullun zagin sa kake, zaka masa kaza, gashi ya shiga baka iya komai ba, sai makyarkyata kake yi. Ya ce, ai baki san abin da na gani ba. Wallahi lokacin da Muhammadu ya zo, na ga waɗansu zakoki ne a kafaɗunsa sun buɗe ainihin baki, suna Allah Allah in yi wani abu su gama da ni. Shi yasa to manzon Allah kenan, kaga ta ɓangaren kwarjini kenan. To saboda haka kenan, duk yadda mutum ya kai da ƙarfinsa, wallahi in ya zo kusa da manzon Allah sai ya ji shi ba mai ƙarfi ba ne. Rukana gwanin iya kokawa ne, a cikin sahabbai ba wanda yake ka da shi. Shi tun da ya tashi a rayuwarsa ba wani wanda ya taɓa kai gwiwansa ƙasa. Amma da yake yana ji da ƙarfi, sai ya zo gun manzon Allah lokacin kafin ya yi musulunci, ya ce, Muhammadu, idan kana son da yi musulunci, to mu yi kokawa tsakanina da kai, in ka yadda ni, na yadda ni zan yi musulunci. Annabi ya ce haka? Eh. Ya ce a'a Rukana, ka nemi wani abu dai zai fi sauƙi, amma ba kokawa ba. Ya ce a'a, ni sai an yi kokawa, in mun yi kokawa shikenan zan yi musulunci. Annabi ya ce to shikenan. Rukana ya tashi saboda ya ma mutane barazana, ya ɗauke hankalin mutane, yana kama raƙumi sai ya buge ta, ya murɗe ta, yadda ita. Yana kama raƙumin, fatan sai ya yaga fatan raƙumin, ya taka, ya zarge ta yadda ka san ka zarge igiyar rama. Ya zauna, ya tsaya akan wato abin nan na raƙumin nan, fatan raƙumin, ya sa mutane a yi ta ja, a yi ta ja, aka dinga ja sanda suka yanke fatan, amma shi bai zarme daga yadda yake ba saboda ƙarfin da yake da shi, domin ya barazanar da mutane. Annabi ya ce ka gama duk abin da kake yi. Ya gama, suka zo shi da manzon Allah. Wannan ya kawo sura ya kama manzon Allah. Annabi da ya masa damƙa, nan da nan kafin ka ce wani abu sai ga Rukana a ƙasa. Rukana sai ya ce a ina, a canja, shi bai shirya ba. Annabi ya ce to ka shirya. Ya sake shiri, ya tunkari manzon Allah. Annabi ya sake kifar da shi, ya sake ce shi bai shirya ba, a sake. Annabi ya ce a'a, ka nemi wani abu dai a yi. Aka sake kama kokawa. Da annabi ya riƙe shi, ya ji jikinsa gaba ɗaya yadda ka san an haɗa masa lantarki, shokin ko ta ina. Tunda annabi ya yadda shi ya gagara tashi, ya san cewa ƙarfin na ƙudura ne. Daga nan Rukana ya musulunta, ya karɓi musulunci. To kaga Allah ya nufe shi da shari'a kenan. To saboda haka kenan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da mutum yake ji da shi, wallahi ga manzon Allah, to in ƙarfi ne, a ina, annabi ya wuce. Idan kuma iya magana ne ko kyawu, annabin yana tafiya ko in ya tsaya sai ka ce kai, wannan saboda kyawunsa kamar ma kar ya zauna. Idan yana magana kuma kamar ana ma fure ya fi yap yap yap, magana kalma kalma, duk daƙiƙancinka sai ka haddace. Annabi in ya zauna sai ka ce kai, kar ma ya tashi. Idan ya tashi sai ka ce kar ma ya zauna. In yana tafiya kuma tafiyanka ba irin naka ba, tafiyarsa ba irin naka ba ne. Tafiyan manzon Allah intikal ne. Mu kuma tafiyan mu daga cikin mutane kana tafiya ne darbu ko mashiyu. Darbu shine kafan mutum na bugun ƙasa, kafanka na buga ƙasa, shi yasa aka kira tafiya darbu ko mashu. Zaka cire wannan ka sa wannan. Amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a shi cap cap ciratuwa yake yi. Shi yasa sahabbai in suna tafiya da manzon Allah, saboda kyawun iya tafiyansa, su gudu gudu, sauri sauri suke, amma kuma zai wuce su. Idan yana tafiya, in ya zo yanda akwai rami, to.
To ramin sai ya tsuke, Annabi sai ya wuce ba tare da ya yi tsalle ba. Kai ne sai ka shiga rami, sabai su za su shiga, wani zai zaga, amma Annabi shi zai wuce kan ramin kawai. Kaga bambancinsa kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tsaya, duk yanda ya tsaya sai kaga ba a hangan kowa, ba a kallon kowa sai shi. Ko baka isa ka kura masa ido ba, yanda kaga baka isa ka kalli wutan abin nan da ke walda ka kalle shi ka kura masa ido ba, haka manzon Allah, saboda tsabagen kwarjini ba za ka iya ba. Asaliyan in ka ji hadisai da suke siffanta kyan manzon Allah, to yara ƙanana ne wanda ma ba su balaga ba. Za ka ga kamar irin su Anas, lokacin kafin su balaga su suke iya kallon manzon Allah a lokacin suna yaranta. Amma idan ka girma, a kwarjininsa wallahi zai rufe ka, ba ka isa ka kalle shi ba. Annabi Muhammadu kenan. Saboda haka ƴan uwa, Annabi ya wuce dukkanin tunanin mai tunani, ya kai yanda da shi mai tunani bai tunani, Annabi ya wuce wurin. Saboda haka kenan za a yi mun afuwa, kuma daga ji ma kowa ya san ina fama da ainihin mura. Saboda haka za a yi mun afuwa saboda yanayin lokaci yawa, duk da dai an ce akwai ɗan sauran lokaci kaɗan, amma saboda yanayi, kuma muna fata Allah ya mana luɗufi, Allah ya biya buƙata. Wannan makaranta Allah ya ƙara bunƙasa ta, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta. Wannan malami, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, da shi da mataimaka wayanda suke taimaka masa, wanda suke dafa masa domin ganin al'amarin ya ci gaba ya tafi. Ubangiji Allah ya sassaka musu da alheri, Allah ya daddafa muku alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Mai fadala Chief Imam, Allah ya saka da alheri da sauran jama'a gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa natubu ila Allah jami'an, aw kama qala ta'ala min dhanbi kama la dhanba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.